Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Tun sanda maman Sadiq suka shigo gidan Minal ba su sake shigowa ba, sai yadda aka kwashi sama da sati ɗaya Jauhar ta zo da Sadiq gidan. Minal ta ji daɗin zuwan su, inda ta tashi da kanta ta cika gaban Jauhar ɗin da kayan kwalam da makulashe. Sadiq ɗin ta janyo a jikinta, wanda ba zai wuce shekaru 4 ba, tana masa wasa. Babu laifi sun ɗan taɓa hira da Jauhar ɗin, dan yau ta ɗan saki jiki da Minal ɗin, har tana bata labarin ta gama secondary school a can garin su na Katsina. Za ta yi applying ɗin University of Abuja. Sun ɗan jima a gidan kafin suka fara haramar tafiya. Rarruka masu tsada Minal ta ɗebo wa Jauhar kala biyu, yayin da ta ɗebo wa Sadiq chocolate da tsadaddun biskit. Da ƙyar ta samu ta karɓa tare da yi mata alƙawarin ita ma tana nan shigowa gidan nasu. Bayan kwanaki 2 da zuwan su, Minal ta tambayi Ahmad akan tana so ta leƙa gidan maman su Sadiq, ya bata izini tare da gargaɗinta kar ta daɗe a gidan. Ko da ta je gidan, ba ƙaramin tarba maman su Sadiq da Jauhar suka yi mata ba. Sun nuna jin daɗin sa akan zuwan da ta yi. Bata wani jima a gidan ba saboda gujewa saba umarnin Ahmad. Da za ta tafi, maman Sadiq ta ɗebo kayan gyaran jiki irin na Katsinawa ta bata. Godiya ta yi mata sosai kafin ta yi musu sallama ta dawo gida. Tun daga wannan lokacin zumuncin Minal da gidan su maman Sadiq ya ci gaba da gudana. Dan kuwa babu laifi suna kai wa junansu ziyara. Sai ya zamana yanzu ba a kwashe sama da kwanaki 3 ba tare da Jauhar ta shigo gidan Minal ba. Wani lokacin har aiki take taya ta idan ta zo gidan. Tun Ahmad yana mata faɗa akan sakewa da ta yi da Jauhar ɗin, har ya zo ya ƙyale ta saboda ganin yarinyar ba ta da matsala. A ta ɓangaren Minal ɗin ma, abin da yasa suka ƙara shakuwa da Jauhar ɗin kenan, saboda yadda take da kamun kai da kuma girmama ta da kuma sanin ya kamata, dan idan har ta ga Ahmad ɗin ya dawo ko yana gidan, to ba ta zama. Wannan yasa Minal ta fara shakuwa da Jauhar ɗin, wanda ta ɗauke ta kamar wata ƙanwarta. Ana cikin haka ne tafiyar su Umara ta tashi da Minal da Abba da kuma Ummi. Ana gobe Minal za su tafi ne ta shiga gidan su maman Sadiq ta yi musu sallamar tafiyar Umara da za su yi. Jauhar kuwa marere cewa ta yi kamar za ta yi kuka, saboda ji take yi kamar sun rabu kenan saboda shakuwar da suka yi. Lallashin ta Minal ta dinga yi tare da tambayar ta abin da take so ta zo mata da shi. Dariya kawai maman Sadiq take musu ganin yadda Jauhar ɗin take ƙara shagwabewa Minal. Da za su tafi, har wajen gate suka rako ta suna mata fatan a dawo lafiya tare da fatan alkhairi. Daga mata hannu Jauhar ke yi, yayin da Minal ɗin ma take ɗaga mata nata hannun. Da daddare Minal ta nufi ɗakin Ahmad. Bedroom ɗinsa ta wuce, inda ta same shi a kwance. A hankali ta ƙarasa ta zauna yayin da ta kira sunansa a hankali. Juyowa ya daga kwancen da yake ya kalle ta ba tare da yayi magana ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Na zo ne mu yi sallama, gobe za mu tafi Umara." Murmushi ya ce, "Allah ya kai mu goben. Na ga kuɗin da ka tura min ta account ɗina, na gode," Minal ta faɗa a hankali. Ahmad ne ya ce, "Ba yawa, ki manage kin ji?" Yalwataccen murmushi ta yi ta ce, "Mai yawan kenan ai, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa da amin. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, wanda a daidai lokacin shi ma ya ɗago ya kalle ta. Ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Cike da tsokana ya ce, "Na miki kyau ne kike kallo na, ko kina tunanin zaki yi missing ɗin gwarzon mijinki ne?" Tsadaddan murmushi ta yi ta kafe shi da idanuwanta tana masa kallon mamaki, domin idan bata yi ƙarya ba wannan shine karo na farko da Ahmad ɗin ya jata da wasa, wanda ta san hakan ba zai wuce nasaba da tafiyar da za ta yi ba. Ganin bata ce komai ba ya saki takaitaccen murmushi. Binta yayi da kallo yana tunanin ya kamata ya kasance da ita ko dan tafiyar da za ta yi, wanda ya san abin da ba za ta iya nema a gurinsa ba kenan. Ko da baya jin yana son ta, zai iya shaidar tana da kunya, wanda hakan yasa yake ganin mutuncinta. A hankali ya ce, "Come close to me." Sai da ta dago ta kalle shi kafin ta tashi a hankali ta nufi inda yake. Jawo ta ya kwantar da ita a jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Daga nan ne ya canja salonsa, inda ita ma Minal din ta ba da nata contribution din. Ranar kam sun nuna wa juna kulawa ta musamman, wanda Minal ta ɗauki ranar a matsayin ɗaya daga cikin rana mai muhimmanci a gare ta. Washe gari Minal suka wuce Umara ita da Abba da Ummi, kasancewar basu da zuwa da Yaya Aliyu ba shi yasa bai bi su ba. Bayan sun raka su airport ne Yaya Aliyu ya tafi da Zibebi gida, shi ne zai zauna da ita a can. Tunda suka je Umara babu abin da Minal take yi sai ibada da roƙon Allah ya biya iyayenta da alkhairi akan hidimar da suke yi mata, da kuma roƙon Allah ya sauke ta lafiya ya kuma saka wa Ahmad santa yadda zaman su zai ƙara armashi. Babu laifi Ahmad yana kiranta su gaisa, wanda ta ɗauki hakan saboda ganin tare da sa Abba da Ummin da suka tafi ne shi yasa yake kiranta. Minal kuwa duk abin da ta gani ya burge ta sai ta siyo wa Ahmad, sannan ta siyo wa bebin cikinta. Haka ta jido wa sa'an ta Aisha da Mina da Aisha da maman Sadiq tsaraba har ma da Jauhar, wanda ita kanta Sai da ta yi mata tsaraba ta musamman. Haka ta siyo wa su Intisar da Nazinin da su Mahamud da su Sadiq tsaraba mai yawa. Duk wanda ya dace Minal ta yi wa tsaraba ba ta manta da shi ba, domin shi kansa Yaya Aliyu sai da ta yi masa tasu tsarabar ta musamman shi da Z Baby. Sai da suka kwashe sati 2 a can kafin suka dawo. Ko da aka zo ɗaukar sa airport har da Yaya Ahmad, wanda hakan ya sa ta farin ciki sosai. Dan ji take yi kamar ta je ta rungume shi saboda yadda ta yi missing ɗinsa, sai dai kunyar mutane ba zai ba ta damar yin hakan ba. Sai da suka fara sauka gidan sa Abba ta huta kafin da daddare Ahmad ya zo ya ɗauke ta suka tafi gida. Washe gari ta kira su Mina da maman Sadiq ta faɗa musu dawowarta. Ko awa ɗaya da kiran su Minal bata yi ba, sai ga su maman Sadiq sun shigo. Da gudu Jauhar ta zo ta rungume ta tana murnar ganinta. Ita ma Minal ɗin rungume ta ta yi tana sakar mata murmushi. Suna gidan ne Mina ta tarar da su a gidan. Bayan sun shiga sitting room ɗin ne Mina take tambayar ta su waye a falo. Nan Minal ta yi mata bayanin su. Nan ita ma Mina ta gargaɗe ta akan ta san irin zaman da za ta yi da su, domin mutum ba abin yarda ba ne. Ita dai Minal ta riga da ta yarda da su Jauhar dan babu abin da suka taɓa yi mata, sannan ta san Allah shine ya haɗa jinin su, amma duk da haka za ta ci gaba da kulawa. Haka Minal ta dinga amsar baki a wannan satin masu yi mata sanda zuwa. Lokacin da Anti Fa'iza ta zo, haka ta saka ta a gaba da tsokana, tana janta da wasa wai ta ƙara kyau, Saudiya ta karɓe ta. Sai da ta jima a gidan kafin ta tashi ta tafi gida. Lokacin da kayan Minal ɗin ya ƙaraso, ta ware wa kowa tsarabarsa ta aika masa. Jauhar kuwa saboda murnar ganin tsarabar da ta yi mata, rungume ta ta yi tana mata godiya. Ita kanta maman Sadiq sai da ta yi mamakin tsarabar da Minal ta basu, wanda hakan ya sa ta ƙara ganin girman Minal ɗin a idanta da kuma yadda take nuna wa ƙanwarta ƙauna. Da daddare ta kai wa Yaya Ahmad tsarabarsa, binta da kallo yayi yana mamakin uban kayan da ta jibgo masa masu tsada. Lokaci da dama yana tunanin ko dai Minal ta kamu da son sa ne kamar yadda zuciyarsa ke hasaso masa, saboda kulawar da take bashi da wasu alamomi da yake gani yasa yake tunanin hakan. Sai dai har yanzu bai da hujjar da zai yarda da zarginsa, tunda har yanzu bata taɓa faɗa masa kalma mai kama da hakan ba. Minal ce ta katse masa tunanin da yake yi ta ce, "Yaya, ko kayan ba su yi maka bane na ji kayan shiru?" Ido ya tsira mata kafin ya ɗaura da cewa, "Me yasa kika wahalar da kanki akan bani waɗannan kayayyakin?" Sai da ta yi murmushi sanan ta ce, "Saboda ka cancanci fiye da hakan a gurina." Murmushi Ahmad ya ce, "Na gode ƙwarai." Ta ce, "Babu komai." Tashi ta yi ta masa sallama kafin ta koma ɓangaren ta. Yanzu cikin Minal ya kai wata 6 inda ya fara fitowa a cikin rigarta, amma sai mutum ya lura sosai da hakan zai gane cikin da take ɗauke da shi. Ahmad wanda ya ɗauki girman cikin Minal ɗin a matsayin infection kamar yadda ta faɗa masa, wanda yake ganin nan da ɗan lokaci zai dawo normal, amma wani lokacin abin yana damunsa ganin har yanzu babu wani sauƙi a kumburin cikin nata duk da magungunan da ta ce masa tana sha. Yau Abba ne zai yi tafiya zuwa Kaduna shi da driver ɗin shi. Zaune suke shi da Yaya Aliyu da Ummi suna taɓa hira. A cikin hirar ne Ummi ta ce, "Alhaji, ya kamata ka tashi ka tafi da wuri tunda ka ce yau za ka dawo, bai kamata ku yi tafiyar dare ba." Murmushi Abba ya ce, "Hajiya, da nan da Kaduna ai babu nisa, ki bari in zanta da yarana don wata rana bana doron ƙasar. Wannan hirar yadda nake jin ta, na so a ce Minal tana nan ake yin ta yadda za ta fi min daɗi." Dariya Ummi ta yi ta ce, "Alhaji kenan, yanzu dai Minal Ahmad ya ƙwace maka ita, sai dai ka kama Zi Baby. Hajiya kenan, ko da Minal ta yi aure ji nake yi kamar har yanzu muna tare da ita ne. Babu abin da ke tsaya min a rai shine yau a wayi gari a ce bana a duniya. Na san babu wanda zai kai Minal jin mutuwata saboda yadda ta shaƙu da ni fiye da kowa. Fata na shine kai Aliyu da Hajiya ku ci gaba da kula min da Minal ɗina ko bayan raina. Ahmad da Alhaji Umar na san za su yi iya ƙoƙarin su wajen taya ni kulawa da Minal da autata Zainab." Kallon Aliyu Abba ya ce, "Aliyu." Jiki a sanye Aliyu ya ce, "Na'am Abba." Ya ce, "Aliyu, ina so ko bayan raina ka ci gaba da kulawa da ƙannanka da kuma mahaifiyarka da 'yan uwana da suka rage min. Kada ka bari su yi kukan maraici. Ka yi haƙuri da iyalinka domin zaman tare sai an haɗa da haƙuri. Ka yi haƙuri da dukkan abin da ka samu. Kar ka yarda ka cuci wani ko ka zalunce shi. Ka yi haƙuri da dukkan abin da za a yi maka a rayuwa, musamman ƙannanka da kuma na ƙasa da kai. Kar ka yi watsi da zumunci. Allah ya yi muku albarka kai da ƙannanka da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya." Aliyu ya ce, "Amin Abba," cikin rashin karsashi, domin kalaman Abba ba ƙaramin taɓa masa zuciya suke yi ba. Ummi kuwa tunda Abba ya fara maganar nan take kallonsa. Ta san Abba ya saba makamancin irin wannan maganar, amma bata san me yasa yau maganar ta sanyayar mata da jiki ba. Wanda take jin maganar a ranta kamar wasiya Abban yake bari. Hawaye ne suka tararwa idon Ummi ta ce, "Alhaji, me yasa kake irin waɗannan maganganun wanda za su sanyayar da jikin mutum? Baka ji yadda jikina yayi sanyi ba da kake irin wannan nasihar mai kama da wasiya. Insha Allahu Alhaji, da sauran lokaci, ba yanzu zaka mutu ba, sai ka ga jikokinka. Alhaji, in ba kai a duniyar nan ina za mu saka kanmu bayan kai ne farin cikin mu?"
Murmushi Abba ya ce, "Idan ba ni a duniyar, ai Allah na nan, kuma shi zai zama gatanku. Ni kaina ban ce miki yanzu zan mutu ba, wannan Allah ne ya san lokacin da mutum zai mutu. Sai dai ina amfani da hadisin nan da ya ce mutum ya dinga tunanin shi bako ne wanda a kowane lokaci Allah zai iya kiransa, ko ya shirya ko bai shirya ba. Ni ma zan so a ce na ga jikokina, na riƙe su da hannuna. Su ma na nuna musu gatan da kaka yake nuna wa jikokinsa, sai dai idan Allah ne bai nufa hakan ba, babu yanda za a yi. Ni bari ma in kira mama na mu yi sallama da ita, kar in manta ban sanar da ita ba na yi tafiyar da zan yi, don ta yi min addu'a." Ya ƙarashe maganar cikin wasa. Wayarsa ya ɗauko ya yi dialing number ɗin Minal, wacce bata daɗe tana ringing ba ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne Abba yake sanar da ita tafiyar da zai yi. Roƙonsa Minal ta dinga yi akan ya zo gidanta su yi sallama kafin ya tafi, saboda sun kwana 2 ba su haɗu ba. Sanar da ita yayi zai biyo su yi sallamar kafin ya tafi. Cike da jin daɗi suka yi sallama da Abba, jin cewa Abban zai biyo ta gidanta. Zibebi da ke lafa a jikin Ummi ya kalla ya sakar mata murmushi ya ce, "Zo nan my princess, me kike son na kawo miki tsaraba?" Tashi ta yi ta tafi gurin Abban nata ta kwanta a jikinsa cikin shagaba ta ce, "Abba, ka tawo min da big toys." Dariya Abba ya ce, "Zan tawo miki da shi. Bayan shi babu abin da kike so?" Ta ce, "Ka tawo min da abin daɗi to." Dariya Yaya Aliyu da Ummi suka yi, yayin da Yaya Aliyu cikin tsokana ya ce, "Kai Zi baby, bakin nan yana son cin daɗi fa." Dariya shi ma Abba ya ce, "Ku daina yi wa Zainab ɗita dariya, kuma ai na ga kuna son cin daɗin." Miƙewa Abba ya ce, "To ni zan tafi. Sai Allah ya yi min dawowa, ina son na biya gidan Alhaji Umar kafin na je gidan Minal mu yi sallama da ita." Ummi ta ce, "Alhaji, da ka ƙyale zuwa gidan Minal ɗin nan, kar ku yi dare a hanya, idan ka dawo na san za ta zo maka sanda zuwa." Murmushi Abba ya ce, "Gwara na biya in ga mama na tunda ta roƙe ni akan na biya mu yi sallama. Gaisawa kawai za mu yi fa in tafi. Na ga alama Hajiya ba kya son na yi sallama da mamata ta kaina." Ya ƙarasa maganar cikin wasa. Tare suka jero suna taɓa hira har zuwa inda driver ya ajiye motar yana jiransa. Sai da suka ga Abba ya shiga motar, driver ya ja yana ta ɗaga musu hannu kafin suka koma cikin gida. Yaya Aliyu ma ya yi wa Ummi sallama ya shiga motarsa ya bar gidan. Sai da Abba ya biya gidan daɗin sa Ahmad suka tattauna akan business ɗinsu kafin ya yi masa sallama ya wuce gidan Minal. Ko da ya shiga gidan bai wani jima ba saboda saurin da yake yi. Da Minal za ta raka shi ne ya fara yi mata nasiha mai ratsa zuciya kafin ya ɗauko kuɗi masu tarin yawa ya bata. Hannu Minal ta dinga ɗaga masa har sai ta ga sun bar harabar gidan ta koma cikin gidan tana farin cikin ganin abbanta. Kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce ta kwanta saboda kaɗaicin da ya dame ta a gidan. Dan innata ne ranar bata nan, ta je unguwa, ga Jauhar ranar bata shigo mata ba. Tana tashi daga bacci kicin ɗinta ta wuce ta samar wa kanta abin da za ta ci. Bayan ta ci abinci ne ta ɗauko wayarta ta fara trying number abbanta, amma number ta ƙi shiga, wanda ta yi zaton inda yake babu network ne. Ganin haka yasa ta buɗe WhatsApp ɗinta ta fara chatting da Shu'aima, wacce ta kwana 2 bata zo gidanta ba. Sai da ta gaji da chatting ɗin da take yi ne ta tashi ta nufi ɓangaren Ahmad don ta gyara masa, don yau bata samu ta shiga ta gyara masa ɓangaren ba. Sai da ta gyara ko ina sannan ta fesa air freshener a ɗakin kafin ta dawo ɗakin ta, ta wuce ban ɗaki don ta ɗauro alwala saboda kiran sallar da ta ji an fara yi. Ko da ta idar da sallah bata tashi ba sai da ta yi azkar kafin ta tashi ta koma falo ta kunna TV. Sai da ta ga yamma ta fara yi sannan ta tashi ta nufi kicin don ta ɗaura abincin dare. Bayan ta ɗaura girkin ne ta fito falo ta ƙara trying number Abba, amma baya zuwa. Haka kawai ta jiranta baya mata daɗi saboda rashin samun number Abbanta da bata yi ba. Ko da daddare da Ahmad ya shigo ɓangaren ta sai ya ganta haka ta yi sanyi, da kamar ya ƙyale ta, sai ya ga hakan bai kamata ba, don haka ya tambaye ta abin da ke damunta. Nan ta faɗa masa tafiyar da abban nata yayi da rashin samunsa da bata yi ba. Sanar da ita yayi ta kira su Ummi ta tambaye su ko sun yi waya da shi. A gabansa ta kira Ummi da Yaya Aliyu, amma dukkansu suka sanar da ita su ma bata samu nambarsa ba, gashi har yanzu bai dawo ba duk da ya ce ba kwana zai yi ba. Ummi ma da hankalinta ba a kwance yake ba saboda rashin samun abban da bata yi ba, gashi dare yayi. Hakan yasa ta faɗa wa Minal kalamai masu daɗi saboda sanin condition ɗin da take ciki bai kamata hankalinta na tashi ba. Kawai ta ce mata maybe matsalar network ne yasa ba a samun sa, ko kuma wani abin ne ya tsare shi a Kaduna shi yasa bai dawo yau ba, wanda zai iya kai shi zuwa gobe. Da wannan maganganun Minal ta ji hankalinta ya dan kwanta. Shi ma Yaya Aliyun kwantar mata da hankali yayi kafin suka yi sallama da shi. Bayan gama wayar ne ta faɗa wa Ahmad abin da Ummi da Yaya Aliyu suka faɗa mata. Shi ma dai kalamai masu daɗi ya faɗa mata da kwantar mata da hankali don ganin yadda jikinta ya yi sanyi. Sallama ya yi mata kafin ya wuce ɓangaren sa ya kwanta. Ita ma tashi ta yi ta nufi bedroom ɗinta ta canja shigarta zuwa sleeping dress ta kwanta. Abba kuwa a hanyar ta komawa Abuja suka yi mummunan hatsari.
Ganin irin hatsarin da suka yi ne yasa aka ba su taimakon gaggawa, aka kai su asibiti mafi kusa da inda suka yi hatsarin. An ba su taimakon gaggawa, amma har zuwa wasu awanni babu wani alamar sauƙi tare da su, domin in banda numfashin da suke fitarwa a hankali babu wanda zai ce suna da rai, musamman ma Abba wanda ya fi kowa jin ciwo. Ganin haka yasa ɗaya daga cikin 'yan sandan da suka kawo Abba, wanda wayar Abba na hannunsa, ya kunna wayar wacce screen ɗinta ya fashe, wacce ba a ganin komai ma. Contact ɗin Abba ya shiga, inda ya ga nambar Yaya Aliyu wacce Abban ya yi saving ɗinta da Lovely Son. Ba tare da ɓata lokaci ba ɗan sandan ya kira shi. Ganin nambar Abba ne ke kiransa ya yi saurin ɗaga kiran. "Abba, ina ka ajiye wayar ka ne? Muna ta kira ba ta shiga. Minal ma ta ce ta kira ka ba ta samun ka." Yaya Aliyu ya faɗa cikin zumuɗi. Ofisa ne ya bashi amsa da cewa ba da mai wayar kake magana ba, domin ya samu hatsari akan hanyarsa ta komawa Abuja shi da direbansa. Yanzu haka suna asibiti ana ba su taimakon gaggawa. Gaban Yaya Aliyu ne ya faɗi cikin dauriya ya ce, "Yanzu suna wani asibitin?" Nan ofisa ya kwatanta masa inda asibitin yake da sunan asibitin kafin suka yi sallama da shi. Yana gama wayar ya riƙe kansa saboda yadda ya ji kansa na sara masa. Da sauri Anta Aisha ta zo ta riƙe shi tare da tambayarsa abin da ya faru saboda ta ji yana waya. Sanar da ita yi cewa Abba ne ya yi accident. Ita kanta ji ta yi kamar ba ta da lafiya da Yaya Aliyu ya sanar da ita, saboda yadda ta ji hatsarin Abba har cikin ranta, wanda take ganin sa kamar mahaifinta saboda yadda yake nuna kulawarsa a gare ta. Key ɗin motarsa ya ɗauka ya nufi gidan Ummi ya sanar da ita halin da ake ciki. Kuka Ummi ta saka saboda tausayin halin da Abban yake ciki a yanzu, wanda jikinta ke bata ba ƙaramin hatsari yayi ba tunda aka bar shi a can. Lallashinta Yaya Aliyu yayi, amma shi kansa dauriya yake yi a matsayinsa na ɗa namiji. Yaya Aliyu a daren ya so ya tafi Kaduna, amma Ummi ta hana shi ganin dare yayi. Ba dan Yaya Aliyu ya so ba ya haƙura, saboda idan ba zuwa yayi ya ga yadda jikin Abban yake ba, hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Yaya Aliyu ya so ya kira Minal ya faɗa mata halin da ake ciki, Ummi ta hana shi saboda sanin cewa Minal sai ta fi kowa ɗaga hankalinta akan accident ɗin da Abba yayi, ga kuma cikin da take ɗauke da shi wanda ba a so ana faɗa mata abin da zai ɗaga mata hankali. Nan Yaya Aliyu ya kira nambar daɗin Ahmad ya faɗa masa hatsarin da Abban yayi. Jin wannan labarin ba ƙaramin tashin hankali daɗi ya shiga ba. Sun yanke shawarar da asuba bayan sallar asuba za su tafi asibitin. Bayan sun gama wayar ne yake faɗa wa Ummi yadda suka yi da daɗin. Sun bar shi akan cewa da asuba zai zo ya ɗauki Ummi, daga nan sai ya biya ya ɗauki daɗin su Ahmad ɗin su tafi can asibiti su ga halin da Abba yake ciki. Jiki a sanyaye Yaya Aliyu ya mata sallama ya tafi. Yana fita Ummi ta nufi ban ɗaki ta ɗauro alwala ta tada sallar nafila. A cikin sujjararta ta dinga kai wa Allah kukanta a yayin da hawaye ke zubowa daga idanuwanta akan Allah ya tashi kafaɗin mijinta da kuma direbansa. Ko bayan da ta idar da sallar nafilar zama ta yi ta dinga azkar saboda yadda ta ji ta kasa samun nutsuwa. Shi ma hakan ce ta kasance wa Yaya Aliyu, domin yana komawa gida ban ɗaki ya nufa ya ɗauro alwala ya tada sallah. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana sallah kafin ya ɗaga hannunsa sama yana roƙar wa Abba samun sauƙi. Tsakanin shi da Ummi babu wanda ya rintsa saboda halin da suke ciki. Ko da aka kira sallar asuba tashi Yaya Aliyu ya tafi masallaci. Ana idar da sallah key kawai ya dawo ya ɗauka tare da yi wa Aisha sallama akan sai ya dawo. Kana ya nufi gidan Ummi ya ɗauke ta. Daga nan suka wuce gidan daɗi. A gurin masu aiki su Ummi suka bar Zibebi saboda sanda za su tafi tana bacci. Ko da suka je sun samu daɗi ya shirya, wanda alamu ke nuna cewa shi ma daɗin ba wani baccin arziki yayi ba. Nan Yaya Aliyu ya ƙara speed ɗin motarsa saboda yadda ya ƙosa ya isa asibiti ya ga halin da abbansa ke ciki. Suna zuwa kai tsaye emergency room suka wuce, inda aka kwantar da Abba da kuma direbansa. Duk yadda suka so a bar su su shiga su ga Abba, hana su aka yi saboda condition ɗin da yake ciki. Sai da daɗi ya je ya roƙe su tare da yi musu bayanin suwaye a gurinsa, sannan aka ba su izini suka shiga ɗaya bayan ɗaya. Dadi ne ya fara shiga, inda ya tarar da mummunan halin da Abba yake ciki. Duk da halin da Abba yake ciki bai hana shi ƙurawa daɗin ido ba. Da sauri daɗi ya ƙarasa gurinsa ya riƙe hannunsa wanda bai ji ciwo ba. Cikin dakiya daɗi ya ce, "Alhaji Sani, kai ne ka dawo haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baka lafiya ya tashi kafaɗinka. Allah ya baka ikon cin jarabawarka." Ƙara riƙe hannunsa Abba yayi, cikin muryar marasa lafiya yake faɗin, "Alhaji, ka kula min da Minal da sauran yarana." Da sauri daɗi ya kalle shi ya ce, "Haba Alhaji, ka daina faɗin haka mana, insha Allah za ka ji sauƙi, za ka tashi." Girgiza kai kawai Abba yayi ba tare da ya ƙara magana ba saboda ciwon da yake ji a jikinsa. Ganin idan ya ci gaba da zama a gurin Abba zuciyarsa ce za ta tsinke saboda tausayawa halin da yake ciki. Hakan yasa ya tashi ya nufi gurin driver da shi ma yake a kwance, ya yi masa addu'a kafin ya baro ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood